الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan safiya ta Litinin 1 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 15 ga watan Maris, miladiya 2021. Muna maraba da dukkanin masu kallonmu kai tsaye a shafi na isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman shafin Facebook, shafin Shura TV, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko shafin Kabiru Sunusi, ko shafin Zawiyar Malam Aminu Mai Diwani Tudun Wada Bompai, ko shafin Awwalu Diwani Diwani, ko shafin Zuladeni Yusuf, ko kuma waɗanda suke kallon mu a manhaji na YouTube, shafin Aminu Mai Diwani ko Amina A ko shafin Zawiya. Hakanan muna maraba, muna addu'a ga waɗanda suke sauraron mu ta muryoyi a manhajoji mabambanta kamar WhatsApp da Telegram, da waɗanda suke saurare da waɗanda suke nasharawa, duka dai Allah haɗa mu a cikin lada alfarmar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sannan yan uwa, kamar yadda aka sani, mun yi taronmu na shekara-shekara don mu tantauna, mu yi ƙara wa Allah godiya bisa nimar da ya bamu a cikin addinin Musulunci, a cikin al'ummar manzan Allah, a cikin waliyan al'ummar manzan Allah, khalifa na Shehu Tijjani Maulana Shehu Ibrahim Nyass. Taron da muke yi na shekara-shekara a Najeriya a dukkanin jihohi mabambanta, muna godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya, kuma aka yi taro lafiya. Allah mun gode. A taƙaice, duk da tsakanin Asabar da Lahadi da irin wannan rana ta Litinin, muna duba littafi ne na Shehul Islami ɗin, Ruhul Adab, wanda muke duba abin da ya sauka daga sharhinsa na cikin Maramun Nukhabi. Wani lokaci mu shiga cikin wasu littattafan kamar Kashiful Ilbasi da sauran wasu littattafai don fito da ƙarin ma'anoni iya gwargwadon fahimtar mu. Amma yau a taƙaice muna matuƙar godiya ga Allah, za mu isar da bangajiyanmu ga dukkanin sauran al'umma musulmai, musamman 'yan Tijjaniya, musamman 'yan fairar maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Wannan godiya da muke yi, godiya ta ijadi da godiya ta istimdadi. Allah ya samar da mu, kuma ya yi mu mutane, kuma ya ba mu addininsa, kuma addinin nasa ya haɗa mu da wato muka zama al'umman manzon Allah. Domin ko da Allah ya yi ka mutum, ya yi ka musulmi, zai iya yin ka a cikin ikonsa, ya yi ka a zamanin Annabi Nuhu ko Annabi Shu'aibu ko Annabi Musa ko Annabi Ibrahim ko kuma kowanne ma daga cikin annabi mursali. Amma Allah sai ya zaɓa ma manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya zaɓa manzan Allah kai. Wannan abun godiya ne, tunda annabi shine zaɓaɓɓe daga zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu. Mu ma al'umma manzan Allah, Allah sai ya zaɓe mu, ya yabe mu, ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah ya zaɓar mana manzan Allah, ya zaɓar masa mu. Allah mun gode. A cikin waliyai masu ɗariƙa, Allah ya zaɓa mana jikan manzan Allah, shine Maulan Shehu Ahmad Tijani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu. A cikin khalifofin Shehu Ahmad Tijani kaf, Allah sai ya zaɓa mana wanda ya fi kowanne, Shine sahibul faidati Maulana Shehu Ibrahim, wanda kansa aka yi wannan taro a garin Sokoto. Allah mun gode, kuma da Allah bai yi mu daga cikin waɗanda muke gaba da lamarin shehu ba. Don wallahi a yi mutum yana baƙin ciki, yana damuwa da taron da ake na shehu, gaskiya kaɗai wannan ta isa mutum larura, ta zama babban larura, ta zama babban cuta. Domin ko baƙin cikin mutum ba zai ƙare ba, damuwar mutum ba za ta ƙare ba. In mutum hauhawar jini yake yi da taron almajiran shehu, to a gaskiyar magana hauhawar jininsa babu ran da jinin zai ƙasa, kullum hawa zai ta yi. Domin duk taron da aka yi sai ka gane wanda aka yi bana ya fi na bara, wanda aka yi bara ya fi na bara waccan. To saboda haka Allah da ka sanya mu daga cikin masoya, wallahi arziki ne. Allah mun gode, mun je lafiya, mun dawo lafiya. Sannan muna isar da gaisuwa ta girmamawa da bangajiya ga duk waɗanda suka samu halartar wannan taro, daga manyanmu na ƙololuwa har zuwa mu almajirai 'yan ƙananu, kowa mu ne masa bangajiya da fatan Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa kowa ya je gida lafiya. Wanda ku abu ne wannan, in mun ce kowa ya je gida lafiya, wani Allah ya rubuta ajalinsa a wannan tafiya, wani Allah ya rubuta zai gamu da larura. Shi al'amari ba za ka cika mai imani ba sai ka yadda duk abin da ya afku daman an rubuta shi tun azal azal aka rubuta shi. Abin da yasa na faɗi haka, da yawa akwai waɗanda suna da rigar musulunci amma munafukai ne, ba sa yarda da hukuncin Allah. Wani sai ce ai tafiya ce ta jawo ya samu rauni, wani sai ce ai tafiya ce ta jawo ya ainihin wato samu rasa ransa. A'a, daman Allah ya rubuta haka tun azal, baka isa ka kaucewa hukuncin Allah ba, ba yanda za a yi ka kauce hukuncin Allah. Dama yana daga cikin sharaɗin imani an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. A nan muka yi bayani da yawa masu rigar musulunci in sun shiga za su ɗanɗana imani. A wannan an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, ɗayan biyu ake samu. Da yawa wasu sun fi yarda da khair ɗin, in wace wace ta samu, ai mu ne kaza, mu mu gaji kaza, ai ni da farin jini ne da ni, ai ni ina da sa'ar hannu. Amma da zarar akasin alhairi ya samu mutum, sai ga mutum yana so ya nukuli ya warware. Wanda muke nufi a nan, kada ka ji an ce suwa ne sun gamu da haɗari a hanya, ko suwa ne sun samu ajalinsu a hanya, ka dinga tunanin da ba su je ba, to ba kai ba mumini ba ne. Kana faɗar haka ka kori kanka daga cikin imani wallahi, saboda kana so kai wa Allah i'tirabi ne, kana nuna Allah bai iya ba, da ba su je ba a wayanka. Ai haka munafukai suke faɗa idan an bi manzon Allah fagen daga, laukanu inda na mamatu wa maƙutulu, haka suke cewa. Ai da waɗannan da ba su tafi ɗin nan ba, da a gurinmu suka zauna, da ba su shahada ba, da ba su mutu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin amsoshin da yake ba su, ko da akan gadon ku kuke a kwance, mutuwa sai ta zo muku. Saboda haka a nan dajiyar da muke wa mutane, musamman mu 'yan arewa, musamman mu 'yan arewa, a ina ne ba a kashe mu? Ana bin mu akan a cikin gidajenmu, akan gadajenmu, a kori wasunmu daga gidajensu, daga gadajensu, a kakkashe su, wasu a daji a bi su a kashe su, wasu a kama su. Kai, matsalar da ta afku a arewa, kai wanda kake ɗan riyawa a zuciyarka, wasu in sun tafi taron shehu sun rasu, kake ganin da ba su je ba, ka hana wannan bala'in in ka isa da yake samun ka. An kashe al'ummarmu a kasuwa, an kashe su a asibiti, an kashe su a masallaci, an kashe su a cikin gidajensu, an kama su a hanyar daji, an kama su a kasuwanci, an kashe su a gonaki, an hana su noma. Wannan shi ba ka da magana a kai, munafiki. Na fata bayanci wannan. Abin da zai same mu ya same mu a hanyar na Allah na manzan Allah fa ni'ima. Kwanan can wasu yan kasuwa ne suka tabbatar sai aka kama su aka kirke su, ko Ko a yau mun samu labarin an kama ɗalibai. Ɗaliban wanda ake ganin ita ce gwamnatin ko?
Na'am.
Ba wai farin ciki muke ba, mu kullum addu'ar mu Allah ya ba mu lafiya, amma muna yin wata 'yar gawaina ne dangane da in irin wannan ta abu labaran ƙarya. Ai an kama kaza, an kama kaza, to daga nan kuma sai me? Kai zauna ka dawo mu. Mu gara ma da hanyar Allah ta same mu. Shehu ma Tijjani akan irin wannan hanya yaɗa addini a nan ta same shi.
Na'am.
Shehu Abul Fatai akan yaɗa hanyar Allah akan titi a nan ya rasu. Ma'ana abin hawa. Dr. Hadi na Shehu Ɗahiru Bauchi akan irin wannan hanya, a san mutum akan cinikinsa, in ya bari a san ya daina. Saboda haka waɗanda suka samu shahada a wannan tafiya, Allah ya sada su da Annabi Muhammad, Allah ya sada su da Sayyidina Rasulullahi, dan akan sirrinsa suka tafi. Allah ya bar su cikin Tijaniya duniya da lahira. Allah ya tashe su a cikin jama'a Shehu Tijani, Allah ya tashe su a cikin jama'a Shehu Ibrahim. Mu ma din haka, in tamu ta same mu ko a hanya ko a kan gado ko a ina, Allah ya bar mu na Annabi Muhammad. Domin ita mutuwa dole sai ka mutu. Ita mutuwa Larabawan jahiliya ma ta suke da ta yaƙinu. Kawai sunanta yaƙinu, ba wai almautu ba, sunanta yaƙinu da kalmar Larabci. Shi sa Allah ya yarawa Larabawa da yaran su a Alƙur'ani yake gaya wa Sayyidina Rasulullah, yake cewa wa abudu rabbaka ta ya tiyakal yaqin. Duk mutumin da yake shakkuwa ne ya mutu, ai da shi in ya isa kai ya mutu.
Na'am.
Ita mutuwa ko da tsiya ko da arziki, Allah sai ka mutu, gara ma ka mutu da arzikin. Menene mutuwar arziki? Mutuwa akan hanyar Allah.
Na'am.
Saboda haka mune wa waɗanda suka je wannan taro bangajiya, waɗanda Allah ya sa suka je lafiya suka dawo lafiya, mune musu bangajiya. Wanda suka samu rauni a hanya mune musu fatan Allah ya ba su lafiya. Waɗanda kuma ajalinsu ya zo ƙarshe, Allah ya sada su da Sayyidina Rasulullahi. Wannan shine nukudan mu ta wannan kalimatu shukur da godiya da kuma bangajiya da zami.
Na'am.
Sai magana ta gaba a gurguje, hikiman nan ta haɗuwa, ai ca muka yi ma Shehu Ibrahim na Annabi Muhammadu ne, mai albarka ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wani yana shakku. To hikimar zagayawa garin, da kana inkarin ko an bar ɗariƙa ko an bar lamarin Shehu, sai a zo har gidanka, garinka, har garinka.
Na'am.
Kai kanka kai wa kanka hisabi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Yanzu mutumin da yake birnin Sokoto, ka kaddara ba ruwansa da yan ɗariƙar Tijaniya,
Na'am.
Na'am.
ka kaddara ba ruwansa da Shehu Ibrahim, ka kaddara yana adawa da cewar an daina ɗariƙa ko an daina faila ko Shehu Ibrahim ba shi da jama'a, to ya gani da idan salaisar khabar kalmu ayanati, gani ya kori ji, ya ga me akai, ya ga yanda aka yi cikakkwari taron da ba a taɓa yinsa ba a Sokoto.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. A nan baya-baya mun je maulidi Sokoto a 2011.
Na'am.
Aka yi maulidi a Sokoto, bayan an yi maulidi a nan Kano na ƙasa 2010, 2010, haka ne ko? Shekara ta 2010.
Na'am.
Bayan an yi a nan Kano shekarar da aka buɗe masallacin Shehu Ibrahim, masallacin Kaulaha.
Na'am.
To a 2011 aka je Sokoto aka yi wannan taron. Sai gashi Sokoto, garin da in an baka tarihi a lamarin shigar faila an yi gwagwagwa.
Na'am.
Amma kuma da Allah ya nuna Allah shi fa Allah Allah ne kuma Allah yake.
Na'am.
Daman haka yake kuma ba zai gushe hakan ba.
Na'am.
Sai ya zo ya karatu, ya nuna mana karatu da manyan baki.
Na'am.
Bara aka ce za a yi wannan taro a Sokoto, sai da aka gama shiri gaba ɗaya, aka je aka fara makon Shehu, katsam sai aka ce an janye saboda corona.
Na'am.
Amma mu mun san duk abin da Allah ya yi akwai zahiri akwai baɗini.
Na'am.
Kowane abu akwai hikima a cikinsa. Sai aka ce an janye, haka muka maimayarwa da mutane kuɗaɗensu. Ashe Allah ya mana nufin bi za a yi ko uku za a yi.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Bara an gama shiri, gwamnan ya nuna sai an mai masa ƙara'i.
Na'am.
Kaga an yi bara tunda wasu baƙi duk sun je, kuma mu ma mun je da ruhi.
Na'am.
Niyyatul mumini khairun min amali.
Khair.
Sai gashi an maimaita ainihin wannan maulidi na bara. Kaga na baran da na bana.
Da na bana. Na'am.
Sannan Wanda aka yi ta shiƙaƙu, Allah kada ya kawo ya maimaita.
Amin.
Wasu suna Abuja.
Na'am.
Sai Allah ya ce to ku da na Abuja, ku ma baɗi Da nasu da za su yi na baran, da wanda za su je su ba wanda za su bi majama'u kenan na banan da ku ɗin duk ku haɗu ku yi uku a guri ɗaya.
Na'am. Tattara. Na'am. Na'am. Duka. Na'am. Na'am.
Aka sami ittihadi.
Na'am.
Daman fatan mu kenan, Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya kawar da duk wata fitina, duk wasu masu gutsuri tsoman su ga an rabu, Allah ya mana maganin su.
Amin.
Duk waɗanda suke da wata manufa dan su ga an rabu, Allah ya mana maganin su.
Amin.
Ko a wani kuma ɓangare suke.
Amin.
Wanda za su dinga yayata ba sama da zage-zage da wane ne, duk Allah ya mana maganin wannan. An je lafiya, an yi lafiya. Wazirin Sokoto ya zo ya yi jawabi a gurin taron nan.
Na'am. Na'am.
Ba za mu manta da kalmarsa ba.
Na'am.
Da yake cewa Sokoto bata taɓa ɗaukan ɗan adam irin wannan karan ba. Wallahi gaskiya ne. Ai tara jama'a hababi wa zal jam'u mufradun.
Na'am.
Shi fa waliyi in yi magana, Allah ba tashin maganarsa.
Na'am.
Saboda shi Allah in ka bi shi sai ya biye maka. In tansurullaha yansurku. Ba a taɓa yin taron irin wannan ba, kuma ba za a yi ba in ba koma muka yi ba. Ina fata a fahimci wannan.
Na'am.
Saboda haka alhairi ne, albarka ce ta Maulana Shehu Ibrahim. Dama Shehu ma Tijjani ai ya gaya ma nuruhu shamsun siwa min zi aman aw muta'ami. Hasken Shehu Ibrahim rana ce, sai dai ma'abocin makanta ko wanda ya rufe da zai ce ba zai gani ba, kuma ƙarya yake yi. Duk ƙiyayyarka ka san me ake. Baɗi ma wata jihar za mu je.
Insha Allah.
In a nesa sai an zo har jihar ka, sai an zo har gida.
Gaskiya ne.
Shi Shehu Ibrahim daman fagadarta autani ya ce wa ali wa usurati. Saboda haka mun yi taro a Sokoto lafiya, mun je lafiya, mun dawo lafiya. Allah mun gode maka. Saboda haka shi ijtima'in hikimar duk taro da ka gani a cikin addini akwai hikima. Farkon hikimarsa sai ka koma asal Rabbul Izza.
Na'am. Na'am.
A jam'i Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa da harshen manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da manzan Allah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ko qul inna ma unzirukum bil wahyi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana akan hikimar sallar jam'i. Yace wanda yayi sallah ta farilla shi kadai, ka kaddara ka san farilla a sallah, ka san sunna, ka san mustahabi, ka san abin da yake makaruhi a sallah, ka san abin da yake ɓata sallah, ma'ana dai ka san ilimin fiqhu na gyaran sallah gaba ɗaya, sai ka zo kai sallah kai kaɗai, to sallar ka tana da daraja ɗaya.
Na'am.
Idan kai jam'i, sallar ka tana da daraja 25, gidan bakwai kenan, ko tana da daraja 27, gidan tara kenan.
Na'am. Na'am.
Hikimar anan, ko ka iya ɗaya za a baka inda kai kaɗai kai, amma ka zo jama'a saboda a ganku da yawa.
Na'am.
Shi musulmi ko zuciyar ɗan adam, a halayyar ɗan adam, ɗan adam yana so ya ga abin da yake yi, ya ga abin da yake yi, ya ga abin da yake yi yana da mutane. Haka ɗan adam yake. Sai aka sunnata sallar jam'i. Kana da sallar ka tana daraja ɗaya idan kai kaɗai kai, amma idan jam'i kai kana da daraja 25, sallar ka tana daraja 25 ko tana da daraja 27. Haka za a ci gaba da yin as-salawatul khams, haka za a ci gaba da yin as-salawatul khams a masallatai na salloli guda biyar biyar. Idan aka kwana shida, idan juma'a ta zo, sai shari'a ta kirawo mutane, shari'a ta kirawo mutane ta ce ku zo ku taru a sallar da ba ta dare ba, a sallar da ba ta jijjifin safiya ba, ku haɗu a fili da rana, ita ce sallar azahar.
Na'am. Na'am.
Dan ita ce sallar rana a farko. In dai sallah ce ta rana, wadda rana ta fito a sallolin rana guda biyu ɗin nan, sallar azahar ce ta farko. Allah sai ya ce ku haɗu a guri guda, kuma na ma rage muku ragowar raka'a biyu, ku yi raka'a biyu kuma ku yi karatun a fili.
Na'am.
Sallar juma'a muke nufi.
Na'am.
Saboda a haɗu, in ba yanzu da masallatan juma'a suka yawa ba, ko da yake jama'a ce ta yawa, kuma hatta masallatan juma'a doshe branch alayhi salatu lillahi summa salamu wa tukusir fi kullil biladi jawami'i. Masallatan juma'o'i su yawa. Hikima da muke so mu kawo, Salloli biyar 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 biyar, yanzu an haɗa mutane a sati su haɗa guri guda. Ɗan adam zai ce kai alhamdulillah, kai musulunci da yawa muke, kai alhamdulillah, ashe kai lamarin annabi ya ci gaba. Wanda annabi ya fito a kogon Hira, amma yau ga mu a juma'a mun taru da yawa. To hikimar jam'i kenan, sai ka ji daɗi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga ba da lada tun daga sa'a ta farko, tun daga sa'a ta biyu, tun daga sa'a ta uku, tun daga sa'a ta huɗu, tun daga sa'a ta biyar. Kai manzon Allah ma ya ce juma'a zuwa juma'a tsakanin wannan kwanakin kafara ce. Duk wanda ya je juma'a an kankare masa zunuban da ya ɗauko daga waccan Asabar zuwa wannan juma'a, har ma ziyadatu salasata ayyami in ji hadisin, har sai an ƙara mutum ekstra kwana 3. Saboda me? Saboda a kwaɗaitar, a zaburar ka zo juma'a. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa nan cewa wanda ya juma'a ya ta haɗa juma'a uku babu gaira babu dalili bai je ba, mutum ya juma'a uku bai je ba, to ya yi jifa da musulunci bayan bayansa, saboda a tsoratar da mutum. Ba ana nufin mutum ya kafirce ba ne, kamar wannan ya yi wulaƙanci a cikin lamarin addini, ya jefa addinin ma bai ma damu da shi ba, saboda da zaburar. Daga nan saboda a nuna mana hikimar haɗuwa, haɗuwa tana zaburarwa. Shi za zamanin annaban annabi ya tafi yaƙi, mutum ba gaira babu dalili ya je, sunansa munafiki. Saboda a je a ga yawan nan. Shi Allah yana da buƙatar ku ga yawan ku da yawa, ba shi da ƙarfi ba, yana da ikon da zai turo mala'ika ɗaya ya tsawa duniya ma dai ta tashi. Amma ku ake nunawa ku ƙarfafi junanku da haɗuwa ɗin nan, ku gane don ku taimaki juna, ku san rashin lafiyarku, ku san matsalolinku. To idan an yi juma'a, juma'a 51 zuwa juma'a 52, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to idan kun yi azumin Ramadana yanzu ku zo fili, sunan abun filin idi. Fili ba a cewa masjidu idin da larabci, ba a cewa masjidul idi ko masjidu idin, a musalla ake kira. A tafi a samu fili fetal a haɗu a guri ɗaya bayan an gama azumin Ramadan. Mai sunan abun sallar idi. A wannan filin idi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala zai gaya mala'iku yana alfahari da waɗannan al'umma. A ƙarshe ya ce babu wanda zai bar wannan fili na idi sai Allah ya gafarta masa. Sirrin idi kenan, saboda a haɗu. Kuma hikima a cikin idi, da yara da manya da maza da mata, kai har masu haila, shari'a ta ce duk su fita, ba sai masu haila sun yi sallah ba, su koma, saboda dai yawmun zinati ce, a sa sababbin kaya, a yi abinci, a je a sadar da zumunta, ana ta kai kawo, shine ranar sallah ko? To saboda a haɗu mu ga yawan. To daga nan shari'a sai take cewa to yanzu bari abu da mutane a hankaltansu, Allah yana gayyatar ku tunda kun yi ƙaramar sallah, yanzu duk mai iko, walillahi ala nasu hijjul baiti man istata ilaihi sabila, filin Arfa kenan. Wadda wannan ranar Arfa babu ranar da Iblis yake cikin baƙin ciki da tasku da tashin hankali da shiga uku irin filin Arfa, irin filin Arfa. Babu ranar tasku da bala'i da tashin hankali irin ranar Arfa, saboda rahama da gafara da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi wa al'umma ta manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, filin Arfa. To a nan ijtima'i ake nufi, wato haɗuwa da sanin sirrin wato alhairin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo. To saboda haka idan haka ne, haɗuwa tana ƙara farin ciki da ƙarfi a musulunci. To wannan haɗuwa da ake yi a jiha-jiha wanda suka faru, wannan hikima ta mu haɗu mai godiyar Allah a cikin kasancewar mu almajiran shawar Islami, wannan hikima ta yi, Allah ya saka masa alheri.
Amin.
Shugaban majama'u Shehu Man Ɗahiru Abubakar Kurmi da sauran shehannanmu da suke halarta, Allah ya saka kowa da alheri. Kuma zagayawa garuruwa ɗin babbar hikima ce ƙwarai da gaske. Daga nan muna kira ga waɗanda suke da'awa da 'yan ɗariƙa ne su ko shehannai ne da carbunansu, amma ba sa zuwa. Wannan rashin zuwa ba daidai ba ne. Ka dinga zuwa, ka zaburar da mabiyanka su dinga zuwa. Kada a ce ra'ayinka sai inda ta ma daɗi, inda za ka samu ɗan silai ko ɗan kwabo ko 'yan riga nan za ka je. Ka je cikin 'yan uwa ka haɗa, ka ga Ka yi farin cikin kai kanka in ka je za ka gane tafarkinku yardajjen tafarki ne. Allah ya yi wa tafarkinku albarka. Yanzu miliyoyin da suka je Sokoton nan, Allah ne kaɗan ya san adadinsu. Allah ne kaɗai ya san adadin miliyoyi waɗanda suka je Sokoto. Saboda haka da yawa za ka ga mutane, mutum ya ta da'awar shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, har ma ya dinga da'awar shi Ibrahim, amma ya kasa fahimta. A baya mun zauna da wani bawan Allah da yake cewa shi bai ga amfanin taron nan ba ma da ake ta yi. Sai gashi da wani ɗan taron sa ya zo a nan Kano, cewa yake yana da kyau mu zo mu taru, mu taron kamar da ya za mu tsaga Kano a wata ƴar buƙatarsa.
Na'am.
Kaga buƙatarsa ce ta shiga.
Na'am.
To mu a nan ba buƙatar mu ce ta shigar da mu ba, ƙauna ce da soyayya. Babu wanda yake turo mana da kuɗin mota nan. Ba mu taɓa jiran motar kyauta ba a wannan gurin. Ba mu taɓa ba. Ba mu yadda mu ce za mu kawo motar kyauta ba. Amma ba mu hana idan mutum yana da inda zai samu motar kyauta ba ta gwamnati, inda kayan gwamnati kayan talakawa ne, ko ba haka ba ne? Kowa da irin nahiyarsu. Idan mutum yana da fawa a gwamnati, ya ga zai juya harkar gwamnati a ɗebi mutanen shau a kai kyauta, daman shau ɗin aina kowa ne. Shau ya yi mu'amala da kowa. Amma mu a nan a matsayin mu, tun da muka fahimci cewa idan mun ce sai mun je bara ofishin gwamnati, mu abin zai zama mana raini, ba ma iya ɗaukan wulaƙanci ne, tunda ba mu da ƙarfi a gurin gwamnati mu a nan.
Gaskiya ne.
Sai muka nuna matasan mu kowa idan ga yi da jakarsa, dan ka san wahala zuwa, karkace sai abu na kyauta.
Na'am.
Na tabbatar wasu da yawa in kyauta ce za su je, amma da kuɗin su ne ba sa zuwa. To shi yasa dan kada zuciyar matashi, tunda mu renan al'umma muke, kada ma zuciyar matashi ta mutu, muka ce kar ma ka kaddara kyauta, sai ka yi hidima da kuɗinka, domin albarkaci tushara.
Na'am.
Sai muka kore maganar mota bara, mota kyauta. Amma kai mai kallo na ko wanda zai saurare ni a inda kake, in matsayinka ya kai motar kyauta kuke samu, amma ya zamana ba don mutuwar zuciya ba.
Na'am.
A da kwanan nan ba an je Kaula ba ta'aziyya da aka kawo jirgin kyauta? Ba dubu biyu aka yi ba?
Na'am. Wallahi.
Irin waɗannan da suka je wannan ziyara ta jirgin kyauta, makaryata da yawa suna ciki.
Gaskiya ne.
Ba su taɓa zuwa taron Shehu Ibrahim ba.
Gaskiya ne.
Kwandala ba sa, amma sai a baza babbar riga mun tafi Kaulaha. Ƙarya kuke, ba yau Shehu Ibrahim ƙarya. Fakun ma'ahulin lahi fillahi la takun li gairin fa inna shayka la yaqbalu lahawa. Ba sa zuwa kwata-kwata, amma da yake abu ne na alfahari, mun zauna da wani, mun zauna da wani. Shi yasa a matsayina da na dawo Kano na ce gwamna ya ce zai wa limamai allura polio. Allura polio take ko allura corona? Wai limamai sun fara cewa ni ba limam. A'a, in matsayinka kala uku ne, to uku za a yi mazan buɗa ma ita. To wannan dai wani karatu ne na kusa da gida, an gane ko?
Na'am.
Yawwa, ala ayi halin, abin da muke kira a nan, taro na Shehul Islami, ka daina tunanin zaka ci bilis. Shi yasa tun a shekarun baya ɗin nan wani za ta zai ce ai mun kama hotel kaza, ce kai ni in kwanga gona.
Shine.
Ina ruwana da magana wai an kama ma hotel. Wai wani ce an yanka mana kajar. Duk wannan waige ne. Ba mu zo mun je Kaula a kafa gurin Shehu Ibrahim muna raye ba, amma a ruhi mu nasa ne. Yanzu kawai a tafiya kwana ɗaya kwana biyu ka je ka dawo, har sai ka tana sai an tanadan ma hotel, sai an tanadan ma katifa. Ni ban na a daji, ban taɓa iya hotel ba. Kai ni an sha cewa ma ga masaukin ce, a ba za mu bar jama'a mu ba, sai dai idan za ka ba masaukin gaba ɗaya har jama'an mu.
Gaskiya ne.
Sanda aka yi maulidin Abuja a Jigawa, wani ca yake cewa kaɗan za mu tafi, sai ya ce yana da masauki, ca yake mota ɗaya ne.
Jigawa ne.
Muka tashi wajen mota 30 da wani abu. Taron ya fi ƙarfinsa. To ka ba na ƙatar layi wasu guya ha kawai.
Na'am.
Eh, fazaruha takul fi ardillah. Saboda haka duk irin wannan kallafawa kai, wato fahari da izza a lamarin Shehul Islam, duk ba haka Allah ake so ka nufata. Shi kuma irin wannan taron, mutumin da yake ganin shi wane ne a garinsu, yake ganin shi babba ne, ba zai iya zuwa gurin taron Shehu Ibrahim ba.
Gaskiya.
In dai kariya girman kai da izza ke sai an ce gawa ne, mu da za mu kwanta a ƙas, sai mutum ya je yana ganin shi wane, a nuna ba a san shi ba ma, ba a san ka, a tattake ka. An gane yayi mai kiburu da izza, mai san a ce shi wane ne, Ba zai iya shiga cikin haɗakar taron Shehu ba. Ina fata an gane. Taron da za a ga hatta irin sun Shehu Maulana Shehu Ɗara Zomboci sun shigo, in banda a mota suke, a ce shi kaɗai da kansa zai shigo gurin, ba zai zo ba. Girma irin na Shehu Ɗayar Bushi, a ce da shi kaɗai zai tattaki ko a ƙasa zai to da muridai, a ce za su wala gurin ba zai zo ba. Saboda haka shi irin wannan so ake mutum daman harkar ta gufu harka ce ta tsoron Allah, harka ce ta imani, harka ce ta cire kiburu da izza. Tabbas mun gagga da yawa waɗanda ba sa son zuwa gurin nan da su kuma da sunan malanta. Da za a ce za a zo a ɗauke su malam a jirgi, kai za ka yi lacca, kai za ka yi kaza, duk shekara da mutum sai ya je wallahi. Saboda haka mu mun ɓace a Shehu ba mu, amma mu ba kowa ba ne. Muna tafiya ne a matsayin mu ba na mu ba su kowa ba. Eh, mu ba su kowa ba ne, inda ta kwana sha kawai. Don ni ko gurin taron irin wannan turmutsin da yawa ina cewa ni ba muradin mu, ai dama muradin gurin a je a ga jama'a ne kawai. Maganar sai ka ji lacca, sai ka ji wane ne, wani abin turmutsin ma ai da kere kere ko ni wasu da sun rasu ma a gurin, wasu sun sha wahala. To amma dai mun gode wa Allah. Da haka muna kiran jagorori su san arzikin da Allah ya musu. Ba a ƙarya a harkar Allah, ba a ƙarya a harkar manzan Allah, haka ba a ƙarya a harkar Shehu Tijjani, ba a ƙarya a harkar Shehu Ibrahim. Su cire ƙarya da yaudara, su dinga tafiya su ma su je a yi da su. In limanci kake ba wani ya ɗana. Ai da yawa yanzu zamani ya zo akwai masallatan da ake naɗawa, in liman ya yi sau biyu, na'ibinsa sai ya sau ɗaya. In ma na'ibin biyu ne, na'ibin ya sau ɗaya, wancan wancan ma na'ibin ya sau ɗaya, shi kuma liman ya bi. Amma mutum ya zo a cikin harkar addini ya riƙe abu kankan, akwai ranar tafiya, akwai ranar rashin lafiya, akwai ranar uzuri, kai dan ma gaba ɗaya akwai ranar mutuwa. Shi yasa ka saba wa kanka ka yadda kowa yayi. Shi Shehu ya dai kowa yayi. Ina fata fahimta. Yawa ba daidai ba ne manya su dinga jinkiri a cikin haɗuwa cikin irin wannan alheri. Sai shi ne masu zawuyoyi da yawa a tafiyan nan, sai a ranar wasu ke mana waya wai su zo akwai mota, muka ce a ai mu tsarinmu in za a yi tafiya Juma'a to za mu rufe tun wajen Talata, an gama rufewa a tsara abin yake. Shi fa Shehul Islami shine shehun nizami, shehin tsari ne. Ya zama kuna da tsari, ba wai a yau ba kayi harbi ba. Yanzu muna jin inda za a yi baɗi, to daga sannan mun riƙe inda za a yi, lokaci yana zuwa sai har adashin gata muke mu. Har adashin gata ga Mala Awali Tsamiya shine shugaban adashin gata. In ma baka da samu kullum to ka dinga ajiye dan ₦10, ₦100, ₦200, 500 ka ajiye. Amma dai ka zo a nan zuciya zawiya ka ce zuciyarka ta mutu kana jiran motar kyauta, baka isa ba.
Gaskiya.
Wallahi baka isa ba. Bayan ai kana dan samu komai wahala dai kana dan samu, ka ce wai kayi daga lo kana jira ce a raga ta malam hau ba komai a nan da komai, wallahi sai ka biya. Duk ba ga wayoyi a hannun mutane ba, ina suke samun kuɗin sa kati? Ƙaryar wofi. Ajiye a hankali in kana so ka je. Na fata a fahimci wannan. Yawwa, masu jinkirin nan Shehul Islami ya ganka kawai. Wani zai ce ai muna nan tare da ku a zuci. To duk shekara a zuci? Duk shekara sai a zuci zaka? Duk shekara? Bayan kana son hajiya ko kana son gimbiya, ba da zuci kake cewa kana tare da ta, har gida zaka yi ubanta sai ka sani. Na fata ban ci wannan. Saboda haka lalle muna kira ga mutane a ci gaba da irin wannan ainihin kunzumi na tafiya. Sannan a kamar yadda muka faɗa, Allah ya wa Sokoto albarka, Allah ya ƙara mata albarka. Ta ci taron nan taro uku aka yi ɗaya, da na bara na Sokoton, da na bana na Sokoton, da na Abuja, da an haɗe. Ko ba haka ba? Yawa, duka aka haɗe, babu wani kare bin da mu, babu wata maganganu, kanmu ya riga ya haɗe a irin wannan mawalli. Daman lamari ne dai na Allah, aka yi wa wasu imtihani, wasu sun yi zage-zage, wasu sun yi waye-waye, amma dai Allah ya fi kowa. Eh, Allah ya fi kowa. Allah ya saka waɗanda suka assasa wannan taro da alheri.
Amin.
Eh, sun assasa shi, Allah ya karɓa abun. Wai ka ce mutane adadi kaza ne suka je, ko kai waye baka isa ba. La ya'lamu adadan nasi illa Allah. Eh? Ba wanda ya san adadin mutane sai Allah. Mun gode wa Allah. Sai aka ajiye ƙwarya kuma a muhallinta. Jikan Khalifa Muhammadu Sanusi na farko.
Na'am.
Mu a nan dama akan maganar Sarki Sanusi ai mun yi maganganu. Shukuran lafara ba mu san gaibu ba.
Ko ba haka ba? Amma mu almajiran Shehu Ibrahim ne. An ce ɗan buzuro akuya ko bai gashi a ko ina ba yayi a katara. A nan lokacin da Ado Bayero ya rasu, tun san da aka binne shi da kwana ɗaya kafin a yi magana sarauta, muka ce muna raja'in Sarki Sanusi. Haka muka faɗa. Sai Allah ya sa aka yi ɗin har ta shekara 6. Kamar shi ma yanda kakansa ɗin ai murabus ne. Shi ma sai gashi kamar kumbo, kamar katanta. Sai gashi shi ma murabus ɗin. Kakansa Khalifa Sanusi, ina jin in ba ku manta ba, tun sanda Khalifa Ishaqa Rabi'u ya rasu, ko kwana 3 ba a yi ba nace sarkin Kano shine Khalifa Tijaniya. Kun tuna?
Mun tuna shi.
A karatun ƙasa mun faɗa, ba fa gaibu muka sani ba. A'a, ya canke ce in Allah ya dafa ma sai ka canka. In baka canka ba daman ba ran da kai ba. Muke ta cewa Khalifa Muhammadu Sanusi Lamido Sunusi, haka muke faɗa nan. Mun faɗa a sama, mun faɗa a ƙasa, mun faɗa a fili, mun faɗa a cikin jama'a, mun faɗa mu da wasu.
Gaskiya ne.
Aka yi cakauce kauce a ce a kaza kaza. In Allah haska mutum haska shi, ba ruwanka. In kai hasada sai ka to bana dai a wannan taron an tabbatar masa kuma ya yi lacca a ciki. Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Allah ya taya shi riko.
Amin.
Allah ya daɗa gyara halayen mu gaba ɗaya.
Amin.
In ba ka yi to ka je ka ɓoye zuciyarka, amma dai Allah ya yi. Ina fata fahimta. Mune masa murna. Dama Shehu Tijjani bin Usman ya yabi kakansa. Yana yurafiquhu Alhaji Sanusi Muhammadun ariqul ulalil mu'minina amiru Kano lakin li shamil adlihi bi Nigeria fawqa al-kumatu sariru aqama kitaballahi baina ibadihi wa sunnati mallil musajiri jiru. Haka dai Shehu Tijjani bin Usman ya dinga yaban Khalifa Sanusi na farko, khalifar Shehu. To yau gashi an mai da abu gurinsa, Allah ya saka musu da alhairi.
Amin.
Abu yayi kyau, abu yayi kyau, mun gode.
Alhamdulillah.
Domin irin waɗannan 'ya'yan baiwa, ko da bai danganci gidan ba, wannan ɗan baiwa ne, bai kamata a bashi ba. Da yawa abin da yake cutar al'ummar mu, a samu ɗan baiwa zakakuri mai daraja, wai ɗan arewa ya dinga nufin sai ya dugurguza nasa, ya wulaƙanta, sai bayan babu ta ce Allah ji kansuwa ne. A'a, da ka sani kana raye ka amfane shi. Baiwar da Allah ya tattara wannan sarki Murabus Khalifa Tijaniya, Allah ne kaɗan ya san adadin baiwar da Allah ya tattara masa. Allah ya taya shi ruku. Alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yan uwa, kamar yadda muka ce, saƙon godiya ne, muna dai godiya, mun je lafiya, mun da lafiya. Yawa, ba wai matsayi ba ne dan ka je din lafiya ka da lafiya, falala ce ta Allah. In Allah ya so sai jarrabe ka, tunda kai musulmi ne mumini. Yauwa, muna sake maimaitawa ne dangane da wanda suka samu raunuka. Ai da yawa wasu suna ta labari, ai an kama mutane a hanya, an kidnappers. To yanzu in ma baka je ba kame ka za yi. Waɗanda aka kame yan makaranta su ina suka je aka je aka kame su? Idan kana so wai ka tsorata mu ne, innan nasa kare jama'u lakum ko baka shau fazada mene fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wai ni kaman mu za ka tsorata ka ce ai ana harba harba hanya ko ana kame kame? Ai baka, ai ba irin ma ake wannan barazana ba, ba irin ma ake wannan barazana ba. Alaga ta mala, dama ni ba gaya mun ba, ni ba gaya mun ba. Mu nan ba wani wanda ya gaya mana irin wannan. Wai to yanzu waɗanda ake kama hanya daina kasuwancin su kai?
Na'am.
Eh, saboda haka mutane su faɗa alhairi. Ai je wani bawan Allah ya zo nan, wai ke cewa wani mutum ya ce wai an ce an kama mota mutane 50, wai yan kiran. To dan an kama mutane 50 a cikin taron da muka yi, kasan miliyoyin da muka yi, zakka ce ma kaddara an kama ɗin. Dan ka kama mutane 50 ne sai a daina? Kuma ƙarya ma mutum yake. Duk wannan kame kamen da aka je, ni fa jawabi yanzu in ba a rediyo na ji shi, rediyo mai kyau ba mai inci, ban cika yarda da shi ba tukuna. Saboda zamani ne na ayan nan da take cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. In dai zaka yarda da labarin sama, to zaka zama makaryaci, sai ka tantance. Duk labarin da zai zo ma yanzu a social media, ka tsaya ka tantance, ka dandake tukuna. Wallahi ka ga na dawo duk jaridun nan na Najeriya da gidajen rediyo, ban ji inda aka ce an kama wani mutum akan hanya ba. In kuma an kama, Allah ya fidda shi, ba shi kadai ya kama ba, Najeriya ce.
Amma ni dai wallahi ban ji wani labari ba. Na bi BBC, algatu malam, na bi ina, na bi Rama, na bi Arewa, na bi ina, duk ban ji a headline ɗinsu sun ce an kama wasu mutane matafiyan mu ba. Sai dai a ce an kama 'yan makaranta ko an tare wasu 'yan sanda an harbe su. Na ji wannan labarin.
Sai dai rumors.
Sai dai rumors, rumors kuma ƙarya ce. Sanda muka tafi Ilori nan fa, waya aka yo, an yi mota ta yi kula kunda da ni na mutu na tafi. Allah waya tun da wai matata ta naɗa gyale a gida ta tafi tana ta kuka. Har waya ake min da yake in na ga wayan munafukai a can din muna Ilori, na ga waya da wane ne, ce ni ne malamin ne, kana ina? Ce ina lahira. Ba ka na dinga musu ba. Munafukan da ba wata alaka, wai farin ciki suke. Wani har zirga jagayawa ke, ai ya gama ta fita a guje tana kuka tana wai na ga wayewa ne, Malam Aminu ne nake, ana ina? Nace ai daga lahira nake ma waya, an ce kai ma saura sati. Sai ce malam ba wasa nake ba. Nake ta ai ba wata alaka da tsakaninmu da kai. Eh, ba wata alaka, ba wata alaka wadda zaka zo ka shigar da munafinci. Mun san rayuwa, mun san halin mutane, mun san halin hasada, mun san halin kiyayya, ko ba gane ba. To irin wannan wai dan tunanin a daina zuwa, ƙarya kake. Udan bil mahi jumu'a idaiya, kowa ya gan mu ya san mu ne a taron mu. Lafiya muke zuwa, lafiya muke dawowa. Wani lokacin an tashi daga taron nan 11 da 12 ne, 12:30 ne, ƙarfe 1, sai kai awa 2 cak ba kai gaba. Sai dai yanzu wannan hanyoyi sababbi aka buɗe, in ƙauyukan da ba taɓa ganin motoci irin wannan ba sun gani, kuma ba koma muka yi ba wallahi ba za su gani ba. Ba wani mai taron addini da yake tara kwatar irin mutanenmu. Lokacin ma da abin yake da dumi-duminsa suke taron wa'azin ƙasa, yanzu kowa ma ya kama gabansa. Shi uban gayye akwai mazhabinsa shi ma. To kowa wannan da yayi magana sai wani ya hau ya ce wani ƙarya kake. Yukan zai ba'aluhum ba'alan kawai, yal'anu ba'aluhum ba'ala. Saboda haka albarka ake bi. Malam, ka bi saniya ka sha nono. Ko kuwa kar ka bi kare. Ke barbela ki bi saniya, in kin bi kare me za ki ci? Ka bi masu albarka kawai. Ko da ba ka ce kai ni ma na bi. To ai zamani ne ita wannan faiza. Wa man rama idfa'an li nuri ilahina aballahu an yudfihi ragama ida'i saboda kima bil mahi dalali anufa man yara shirka wata salisa ahli kila'i. Abin gaskiya ne, ba shaci faɗi ba ne ba fa. Faɗa ake da faɗin Allah, faɗa ake da faɗin manzan Allah, a faɗa kuma abin ya tabbata. Ai dai kai kaje ka gani. In ma mutum bai gani ba, in mutum yana bin social media zai ga taron, ya san ba inda ake wannan taron. Da wata ya zo irin wannan, saboda bakin cikin taron sai a zo a ce ɗan waira ya zagi annabi. Bana shiru gum. Allah ta mala an gamu ne ganga ya faɗa ruwa. Saboda haka muna gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Sokoto Sokoto ce, garin mujaddidi ne. A baya da an yi tattarkiya ina ai ba a tarewa. Eh, wa hal mana ulma hittawafa bi baitihi bi makkata yawmal fatai waqta bahai. Saboda haka mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Haka nan godiya ta musamman ga 'yan zawiya, rijalu mazaji, Allah ya saka musu da alheri. Rijalu sidiki, haka ake tafiyan nan aje lafiya a dawo lafiya. Haka nan musamman direbobin da suka yi mana tuƙi, Allah ya saka musu da alheri. Kuma muna nasiha ga dukkanin matafiya da Allah don annabi, duk sanda za a irin wannan tafiya a dinga jan hankalin direbobi, jagororin zawiya su zaunar da direbobi, su roƙe su Allah, su roƙe su annabi. Ina jin kafin mu tafi haka muka yi, kuma a raba addu'o'i, saboda ba wai daɗi za mu ji a ce an samu haɗari ɗin ko kaza kaza ba, amma dai abin da muka sani a imani, duk abin da Allah ya rubuta sai ya same ka. Amma a dinga jan hankalin direbobi saboda tukin ganganci, wasu tukin tsere sa'a suke yi. Allah ya kare mu alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka yan uwa za mu tsaya anan. Ban san abin da ban faɗa ba, watakila ko akwai wani abin da ban faɗa ba ko? Eh, watakila akwai abin da ban faɗa ba, amma dai gaskiyar magana masu da'awar ɗariƙa, shehannai, muƙaddamai da limamai da na'ibai, waɗanda mutum ya ce wai shi ba za shi ba, ai ta yi ba ka zo, amma da ka samu tafiya kyauta ka ce za ka je, wannan ba daidai ba ne, waiwaye ne. Yawwa, amma fa idan mutum ya yi hidima fa zai ga hidima. Duk wanda ya yi hidima dan Allah ba dan dukiya ba. Ai nan mutane Mu bizina muka mai da wannan tafiyar? Bayan ba bizina ba ne. Inda damar cika ma sai mu cika ma. Allah ya wadata mu dan alfarmar sai na Rasulullah. To kai mai kallo na kai tsaye da wanda zai saurare ni daga wannan zawiya ta unguwar Tudun Wada cikin karamar hukumar Nasarawa, mun yi bangajiya ne da godiyar Allah dangane da taron mu da muka yi na maulidin Maulana Shehu Ibrahim Inyass Sahibul Faidati. Eh, Sahibul Faidati. Muna godiya ga Allah ga wannan taro da muka yi na Sahibul Faidati Tijaniya. Allah ya maimaita mana. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Waɗanda suka asasa abin, Allah ya saka musu da alhairi. Allah ya ƙara haɗa kawunanmu. Waɗanda suka je suka gabatar da muhadarori, gwamnan Zamfara da sauran manyan ƙasa da irin su Maulana Shehu Ibrahim sun Bauchi, Allah ya saka kowa da alhairi. Da fatan kowa ya je gida lafiya. Allah ya maimaita mana. Gobe insha Allah za mu ci gaba da tafsirin mu na Suratul Ahzab insha Allah. Ga azumi nan ma yana zuwa, ga tafsirin azumi nan wanda muka ɗauko saukar azumi shekara ta wajen 20, na ganin bana watakila dai a kusa ko? Eh, insha Allah. Ga lambar waya nan, abin da ka ji ba gane ba, kake da buƙatar tambaya ko shawara ko mu baka shawara, ka ba mu. Mu almajirai ne. Eh, mu almajirai ne, mu ba su kowa ba ne. Shi sa ta tare ba mu taɓa neman sai mun shiga ba, ba ruwan mu, kawai zuwa muka yi a matsayin mu na almajirai. Ga lamba nan 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
رب العالمين.